To madalla, an gaida Umar El Faruk da takaitattun labarai. Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu. Ina muke sharhin kanun jaridun safiyar da muka wayi gari da su kuma da fashin baki tare da yan uwa abokan aiki, wato daga kafafen yaɗa labarai daban-daban ko kuma ma'aikatan ma kafafen yaɗa labaran da masu tace labarai. A inda safiyar nake tare da Muhammad Kabir Aminu, wanda shi mu kasance da shi a wannan ɓangare domin sharhi da fashin baki akan kanun labaran da mu ɗauka daidai da abin da lokaci ya ba da. Muhammad, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Fata an tashi lafiya.
Barka da asuba.
A to, kai tsaye bari mu je ga abin da ya kawo mu. Ya za mu ɗauki batun sha'anin tsaro da kusan shi ne yanzu ya cika matsaloli, ya cika dukkan wasu kanun labarai, wanda mun iya cewa bisa rahotanni da ake gani da abubuwan da ke faruwa, Muhammad, mun iya cewa kamar matsalar tsaro ta ƙara waiwayowa ne, musamman arewa a maso yamma, a yadda ake ganin an yi canji na manyan hafsoshi da 'yan Najeriya da suke tunanin zai haifar da ɗa mai ido, sai gashi a cikin 'yan kwanakin nan, daga shekaran jiya zuwa yammacin jiya da ake magana, Muhammad, ana hare-hare marasa daɗi sun faru inda aka yi asarar rayuka da yawa. Yaya kake ganin jami'an tsaro, ko in ce ita hukumar tsaro, za ta kalli wannan al'amari, za ta kalli 'yan Najeriya da shi, ganin cewa an mata wani kallo da kuma ana tunanin za su yi wani abu wanda yake mai bambanci da abin da ya faru a shugabannin tsaron baya? Ya kake ganin za su kalli 'yan Najeriya, kuma 'yan Najeriya za su kalli waɗannan hafsoshin tsaro?
Wato kamar da yadda aka sani cewa gwamnatin Najeriya ta sauya manyan hafsoshin tsaro na ƙasar nan, wanda ake tunanin cewa mutanen da aka sauya mutane ne waɗanda suke cikin harkar samar da tsaro ɗin, sun je su Maiduguri a Theater Command, sun ga duk abubuwan da ake yi. Wato abin da nake so in nuna shine sun je a ƙasa inda ake wannan yaƙin kuma sun ga yanayin yaƙin. To a tunanin da 'yan Najeriya suke yi, a zo wasu za a ga wani sauye-sauye wanda zai tabbatar da cewa eh, lallai waɗannan mutanen sun ansa wannan ragama kuma ana samun ci gaba. Amma abin yana da ɗaure kai ta inda a ɗan tsakanin nan, kamar yadda ka misalta, a shekarar jiya da jiya, a misali a ƙaramar hukumar Sabuwa ta jihar Katsina, mutanen da suke zaune a wannan yankin suna ta ƙara ƙorafin cewa hare-haren nan kamar ma ƙara sabunta su ake yi. Kusan abin ya zama kamar kullum rana, idan an shiga wannan ƙauyen a kashe mutum, a kwashe dabbobi, wani wurin kuma a shiga a fasa rumbunan abinci, a kwashe abinci a tafi da shi, wani wurin a kwashe dabbobi, wani wuri a kashe mutane ɗaiɗaiku, haka haka haka. Wato a wani wurin an kashe wajen mutum sama da 10. So kaga abu ne wanda yake yana da tada hankali. Sannan muka gangaro muka zo a sashen Birnin Gwari,
jihar Kaduna.
Jihar Kaduna kenan. Mun tashi da inda muka tara an kashe wajen mutum 19. Mata sun hito suna ta zanga-zanga, suna cewa an kashe masu mazaje, an ba su ba abinci, ba kamar ba dai gwamnati ta manta da su. Wato abin yana da matuƙar tada hankali ta inda zaka ga ƙananan yara da mata suna kuka a hanya, an kashe masu mazajensu, an kashe masu iyayensu. Wato abin ya kamata dai a ce iwar haka su waɗannan sabbin hafsoshin sun hito da wata sabuwar dabara, ba irin wacce ake yi a baya ba, ta yadda za a kawo wani sabon tsarin da zai daƙile ayyukan waɗannan 'yan ta'addan a yankunan nan da ake ta fama da waɗannan tashe-tashen hankula.
Muhammad, ake ganin kamar a wannan irin aka ce an canza ko hafsoshin tsaro ko kuma an canza wani kwamanda da yake jagorantar wata runduna ta yaƙi, aka kai kuma hari a irin waɗannan rundunonin, wannan suna kallon abin kamar wani nuni ne da yatsa da 'yan ta'adda ke wa
su misali
waɗanda ake kallon. Ya kake kallon wannan irin hari da za a ce kamar hari ne na nuna yatsa da ake wa ita rundunar sojin Najeriya a fannoni da dama, idan aka ce ko dai a tare su ko kuma a kai musu hari wanda ba na kwantan ɓauna da ake yi? Kana ganin kwarewar da aka san sojojin Najeriya da ita, waɗanda zaka je kwana-kwanan nan mun ji cewa za su kai wa wata ƙasa ma ɗauki, wanda shi ba ministan cikin gida yana maganin cikin harkokin cikin gida cewa za a kai wannan ɗauki ga wannan ƙasa domin kamar Najeriya uwa ce. To kuma ga matsalar cikin gida ta kasa warware cewa ta kamar ta kana ganin cewa 'yan ta'adda ne suke da masaniyar lagon su jami'an tsaro na gida shi suka kasa kawo ƙarshen su, shi yasa har za su suke da ƙarfin da za su iya fitar da dakarun su waje su ba da gudunmuwa kuma su yi nasara?
yanzu ba a iya
Ko ya kake ganin al'amarin?
Wato shi al'amarin yaƙi da ta'addancin nan cikin gida Najeriya ya zama kamar kila ana tunanin wata siyasa siyasa ake sakawa cikin harkar lamarin tsaro, duk da yake ba a buƙata a ce an shigo da siyasa a cikin harkar samar da tsaro, saboda ana yin abu ne na kare dukiya da rayukan al'umma, wanda kowace gwamnati abu na farko da za ta fara yi ma al'umma shine ta tsare masu rayukansu da dukiyoyinsu. To amma idan aka ce an samu irin rashin iya kare dukiyoyi da rayukan al'umma, kaga za a iya cewa kai tsaye gwamnati ta kasa a wannan ɓangaren. So ko da yaushe shi harkar lamarin tsaro, idan mun sani, za mu ga cewa abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, wanda akwai wasu abubuwa waɗanda ba su bayyanuwa a jama'a. Su jami'an tsaro da suke fagen fama su suka san irin matsalolin da suke fuskanta, kama daga irin ƙorafe-ƙorafen da ake yi na cewa kila a baya ba su da kayan aiki, kila wasu allowances nasu da ba a ba su yake sanyawa ba su da karsashin su hita su yi aiki yadda ya kamata. Amma duk da haka nan mun gani misali a arewa maso gabashin ƙasar nan, zaka ga cewa sojojin suna yin nasara.
To Muhammad, akwai da kai maganar al'amuran tsaro, a makan ji yawanci yan jaridu idan suna magabatu na cewa sha'anin kuma suna haka tsaro, suna maganan cewa sha'anin tsaro abu ne na sirri, yayin da kuma rundunonin da ake magana kama daga rundunar sojin saman da ta ruwan da ta ƙasa masu yaƙi da ta'addanci nan sukan yawan bayyana wato irin tsare-tsaren da suke na tunkarar 'yan ta'adda. Shin haka na da nasaba da irin yadda ake samun galaba da yasa ake samun galaba akan su, ko kuma ake musu irin wannan kai harin na abin da na nuni da yatsa?
Well, to shi dai a koda yaushe lamari irin wannan abu ne mai sarƙaƙiya, kuma idan aka ce ana yi ma misali jami'an tsaro irin wannan harin, ko na kwantan ɓauna ko kuma irin hari na bari mu jaraba ku mu ga me za ku iya yi, to abu ne wanda yake buƙatar cewa su ma jami'an su koma baya su zauna su yi nazari su ga yaya za a su tunkari irin waɗannan matsalolin, saboda shi har ko da yaushe ɗan ta'adda ba ruwan shi da shiri, ko da wani lokaci shi cikin shiri yake.
A dungure kada
Kai misali wanda kake ya kashe, kai kake da lokacin da zaka zauna ka yi planning, ka gaya zaka shirya ka tunkari shi ɗan ta'adda. So amma su ko da wani lokaci za su iya kawo hari.
To so kaga bayyana irin nashi shirin da gwamnati take yi ko sojoji da suke yi yana da nasaba da yadda ake cin galaba akan su?
Kana nufin kamar yadda ake fitowa ana bayyana cewa za a yi kaza, za a yi kaza? Eh, to a shi ya sanya misali wasu 'yan ƙasa suke ganin cewa bai kamata ma su jami'ai suna hitowa suna bayyana abin da suke son su yi ba. Ka gane abin da nake nufi? Bi ma'ana, idan misali an shirya cewa za a je a kai hari wuri kaza ko an tura sojoji zuwa wuri kaza, bai kamata ma ana bayyana ma duniya ba, sai dai a bari idan sun je sun yi nasara, to sai a gaya wa duniya cewa eh, ga nasarar da aka samu inda aka tura su. Amma bayyanawa cewa za su je, saboda su wayannan 'yan ta'addan su ma kamar yadda sauran 'yan ƙasa suke sauraron rediyo, talabishin, kai haƙila ma har da karanta jaridu ɗin, suna samun kuma bayanan sirri irin wanda suke sanya mutane daga ɓata gari wanda ake ce ma informers, suna kai musu bayanai. So kaga ya kamata idan za a riƙa fita irin wannan, so a bar ayyanawa har duniya ta sani, so da idan mutanen an tinkare su ba za su ma san an tinkare su da haka ba.
Kuma 'yan ƙasa in aka shiru sai ku ce kamar in suka shirin 'yan jami'an tsaron, kuma 'yan ƙasa ba iya za su iya cewa ba san halin da duniyar tsaro take ciki ba. To kenan a daidai wannan gaban iya cewa kenan 'yan ƙasa za su riƙa fahimtar shirin jami'an gwamnati da kila wani shiri ne na tunkarar abin 'yan ta'adda.
Eh, ai kamar yadda na ce, a riƙa bayyana nasarorin, amma ka a bayyana yadda za a tafi a cimma nasarar. A riƙa bayyana nasarorin. Misali, ai kaga akwai irin su theater commanders da ake sanyawa wurare-wurare haka, inda duk nasarar da kowace runduna ta samo daga wannan yankin, shi wanda yake mai magana da yawun wannan rundunar zai fito ya yi magana ya bayyana ga irin nasarar da suka samu, ga kuma irin kalubalen da suka samu a kowane yanki suka samu kansu.
To dai a cikin sha'anin tsaro akwai batun nan da ke cewa wato ƙungiyar Kiristoci ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ganin cewa kamar matsalar tsaron nan ba mai karewa bace ba, an gaza, kamar ya nemi taimako daga gwamnatin Isra'ila da ma Amurka wajen duk na san akwai batu na cewa Akwai sayan makamai daga Amurka, kamar yadda za a siya daga Amurka, wanda ko a bayanin da shi shugaban ƙasar ya yi, sabon shugaban, da wata ziyara da mai kula da sojojin ƙasar ta ko sha'anin tsaro ta ƙasar ta kawo, ta yi magana yadda za a samu haɗin kai tsakanin sojojin da sojojin Najeriya, kuma wajen ba su horo da kuma ba su ɗauki a irin waɗannan abubuwa. Me bambancin wannan abin da ke wannan alaƙar da aka ayyana za ta faru tsakanin waɗannan sojojin da kuma irin kiran da aka yi na cewa su riƙa neman taimakon sojojin ƙasashen waje irin su Chad da Niger, wanda duk kira kiran da aka yi a satin da ya gabata? Me bambancin irin wannan haɗin gwiwa da kuma irin wadda ita ƙungiyar kan take buƙatan ita ya take tunanin cewa shugaban take ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi?
To wato idan irin wannan haɗin gwiwar ne, already dama ai akwai wata yarjejeniya tsakanin Najeriya da irin waɗannan ƙasashen, musamman makwabtan ƙasashe irin su Nijar, su Chad, su Kamaru. Ai a ƙarƙashin wannan umbrella ɗin ta ECOWAS,
wato
ƙungiyar da take kula da ƙasashen Afirka ta Yamma. So ai kaga akwai irin wannan yarjejeniya ta inda ake buƙatar haɗin kai domin tunkarar wannan lamarin. Idan ba zan manta ba ma, nan har mun taɓa magana an ce Najeriya za ta ba da wata gudunmuwa ta makudan daloli domin a yaƙi da irin wannan. So kamar kuma maganan Amerika da Isra'ila, so ai kusan in ce ai sojojin su dama akwai su a Najeriya, sai dai kila su kan ba su sani ba ne, shi yasa har yanzu suke kiran cewa eh to ko kila shi ya sanya har suke kiran cewa a zo a nemi taimakon Amerika da Isra'ila ɗin. Dan ba zan manta ba, akwai sojojin Amerika a ƙasar nan da na Isra'ila waɗanda suke ba sojojin Najeriya horo. To kaga wani irin kuma taimako ake so, inda ba so ake yi a ɗauko bataliyoyin su ba daga can, rundunonin su a kawo a jirgi a Najeriya, wanda kuma mu ba ma buƙatar a ce a yi irin haka ɗin. Amma dai idan za a yi haɗin gwiwa na samar da horo da kuma kamar misali wancan yarjejeniya da aka yi, Amerika za ta saida ba Najeriya da jiragen yaƙi da sauransu, wannan abu ne mai kyau. Amma magana a ce a ɗauko rundunoninsu a kawo Najeriya, sai nake ganin kamar ba abu da muke buƙata ba kenan.
Muhammad, da ƙarshe ka yi magana su wato ambassadors da aka tura, wato jakadu na waɗannan jami'an tsaro da tsafin jami'an tsaro da aka ce a hafsoshin tsaro, sai kuma batun na Garba Shehu da baka yi magana a kai shi ba. San ko kai ma ka da cewa mutum da yake cewa fa ita jam'iyyar PDP dama ita ma kasan ta nuna rashin amincewarta da waɗannan jami'ai da aka tura domin a tantance sunansu, inda yake musu raddi cewa suna yin aiki ne na ƙungiyar Boko Haram. Shin me ka fahimta da batun da yake wasu za su iya cewa akwai siyasa, duk batu ne na siyasa, shi yasa suke musu kaɗa London da abin da suka tura a majalisa, yayin da su ma jam'iyya ko yan jam'iyya da za su ga cewa gaskiya ce ita kuma fadar shugaban ƙasa suke ga mata bata kuma amsa? Ya kake ganin batun?
Wato shi wannan lamarin baki ɗaya na magana tura sunayen tsofaffin hafsoshin tsaro da shugaban ƙasa ya yi, yana buƙatar a basu ambasadoji ko a ce jakadun Najeriya a ƙasashen waje. Wato 'yan Najeriya da dama, idan ka bi lokacin da aka fitar da sunayen ko kuma aka fitar da sanarwar, za ka ga yadda mutane suke ba da mabambantan ra'ayoyi. Wani abu ina ganin ba magana wai PDP ba ce ba. Ban san yaya Garba Shehu yake kallon magana cewa wai PDP tana aikin Boko Haram ba ne. Ta yaya za a raba wannan maganar da maganar Boko Haram? Saboda shi Boko Haram a ta'addanci ne, ita kuma wannan magana ce ta 'yan ƙasa suna nuna ba su aminta da irin wannan hukuncin da misali ita ma da shugaban ƙasa ta yi ba. Saboda ai a baya ba ma 'yan ƙasa ba, majalisar kanta, yanzu ita kanta majalisa ya kamata ta wanke kanta idan har tana son ta wanke kanta ga 'yan Najeriya, saboda da ai ita majalisa ta zargi su waɗannan mutanen da gazawa, kuma yanzu su ne za a kawo mata sunayensu a ce kuma ta tantance su a matsayin waɗanda za su ɗauki idan Najeriya su kai shi a wata ƙasa. Su kaga ita kanta majalisa yanzu mutuncin ta ya shiga cikin wannan. Idan har majalisa ta tantance su, to lallai abin da dama majalisa ta ce na cewa sun kasa a baya ba ma gaskiya ba ne kenan. So kaga ya kamata ita kanta majalisa ta nisanta ko ta numfasa kahin ta fara magana tantance waɗannan mutanen, domin ita da kanta ta zarge su da gazawa, kuma 'yan Najeriya ma sun zarge su da gazawa, amma kuma yanzu an sake dawo da su, za a ba su ambasadoji.
To wato su tafi ƙasashen waje su huta kenan.
A to ba ganin kila za a ci abu ne da in baka hulɗa da mutum ba ba gane ko shi waye, tunda kila yanzu sunayen su ya zo gaban su, an gane kuma abin da wannan aikin daban, wancan aikin daban. Ba ganin dalilin yasa kenan kila in za su amince din zai sa ɗaya daga cikin hujjar da za su amince da su.
To ai baka manta ba, ai lokacin da suke bakin aiki ai majalisar tana gayyato su suna mata bayanai. Wani irin sani kuma za su yi masu wanda ya wuce wannan? So ni na ganin cewa yanzu ita majalisa mutuncin ta ne ya shiga a cikin wannan. Idan ta so ta tantance su, in ta so ta yi abin da ya kamata.
To Allah ya kyauta.
To amin.
Muna godiya sosai.
To masha Allah.
Masu kallon mu, Muhammad Kabir kenan da muka kasance da shi a wannan safiya a cikin sharhin kanin jaridun safiya yau, wanda ya mana fashin baki da kuma gudunmuwa a cikin shirin na sharhin kanin jaridun safiya yau, inda kuma daidai gaban nan nake sallama da shi kuma.